So, ƙunar so, ƙunar so. Yau wa zan so banda ke farin cikin kalbi. Kallon watan ki duk inda kin kai nan zambi, na aminta sai ke, rashin hakan zai sa ni kuka. Ƙunar so, ƙunar so. Ƙunar so, ƙunar so, yau yaya zan yi, ya kama ni don ya mini mugun rauni.
Yawwa ƙawata, kina ji na? Eh. Dama akwai magana da nake so na miki. Amma ina so daga ni sai ke ne za mu yi magana.
Ƙunar so, ƙunar so, yau yaya zan yi, ya kama ni don ya mini mugun rauni.
Dole ne a ce wannan assignment ɗin mun gama shi.
Zuciyata ya za ta kasance? Ƙunar so, ƙunar so, ya tarda.
Ke? Ke wace irin dabba ce wawuya marar hankali, baki san me kike yi ba? Ba kya gani ne ko kuma idan ki bai nuna miki?
Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so. Yau wa zan so banda ke farin cikin kalbi.
Amincin Allah su tabbata a gare ki, ya mai kyau, mai kyawun sifa, wacce haskenta yake haska makarantar nan.
Tare da kai, amincin Allah ya tabbata a gare ka wanda ya san daga inda farin ciki na yake zuwa. Yau kuma da me ka zo?
Kar ki damu. Na zo miki da abubuwa guda uku wanda na san idan na faɗa miki za su sa ki jin daɗi.
Wannan haka yake. Na ƙosa in ji bakinka saboda na san duk abin da zai fito daga bakinka ba ƙarya a ciki.
Wato kin gane farin ciki na.
Wai ina ka shiga ne tun ɗazu nake ta neman ka ban ganka ba?
Kai! Wallahi wallahi ka ɓata min farin ciki. Idan da ka san irin farin cikin da nake ciki yanzu, irin shauƙin da nake ciki yanzu, da baka ruguza min farin ciki na ba.
Yanayi kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wane irin yanayi ne kake ciki da zan cutar da zuciyarka?
Idan da ka san yanayin da nake ciki na shauƙi na soyayya. In fact, duk ka ruguza min farin ciki na wallahi. Ka san wani baƙin ciki a zuciyata. Dan Allah dan Allah ku daina mun irin wannan. I beg you. Dan Allah.
Wallahi matuƙar za ku zuba ma yarinyar nan ido a makarantar nan tana abin da ta ga dama, to babu shakka nan gaba za ta yi abin da ya fi haka.
Maganar ki haka ne, dan na ga alamun so take ta raina kowa a makarantar nan.
Ni fa wallahi da za ku ji shawara na, mu je mu mata tsinannen duka a makarantar nan, in ya so sai a kore mu baki ɗaya.
Wannan ita ce shawara mai kyau. Kin ga Maryam, zo mu je kirama.
Matuƙar muka biye tata, ba na tunanin za mu yi nasara. Ta ya kuke ganin ruwa zai zauna a kwando? Mutum da ba shi da tarbiyya, ta ya zai aikata abin da ya kamata?
Ku daina la'akari da haka, babu ta yadda za a ta aikata mana ba daidai ba ba mu rama. Idan ta aikata ba daidai ba muka rama, to tabbas wannan za ta shiga taitayinta. Za ta koyi tarbiyya.
Haka ne magana. Kin ga Maryam, tashi mu je kirama marar da ta
Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so. Yau wa zan so banda ke farin cikin kalbi.
Yarinya duk ta bi ta rena mutane a makarantar nan, hatta malamai tsoronta suke ji saboda dukiyar da mahaifinta ya tara.
Wallahi ni ma jira nake ta shigo gonata. Wallahi in mata ɗan banzan duka. Ko da hakan zai zama sanadiyan bari na makarantar nan.
Khalid, Dan Allah kar ka soma wannan gangancin. Matuƙar kana so ka zauna lafiya da mahaifanka, kar ka yi wannan gangancin dan Allah.
Kamar yadda na faɗa ma, wallahi, wallahi sai na yi mata rashin mutunci, sai dai in na bar makarantar nan, kuma sai na koya mata hankali.
Allah ya sa lokacin da za ka aikata wannan abin bana nan.
To saboda me?
Saboda matsalan da za ka ja mana a makarantar nan mana. Bari ka ji Khalid, da ka aikata wannan abin gwara ka je ka rungumi transformer, zai fiye ma kwanciyar hankali. In gaya ma gaskiya kenan.
Ƙunar so, ƙunar so.
In na ce da ke na ji daɗin abin da kika yi, wallahi na miki ƙarya. Kuma kin san haka bai kyauta ba.
Ban gane ba. Me kake so ka faɗa min? So kake yarinya ta taka ni kawai in tsaya ina kallon ta ko kuma in ƙyale ta?
Ke ma kin san Maryam ba ta da zafi, kuma tana da kirki sosai. Kuma ke ma sanin kanki ne baki daidai ba.
To ya kake so a yi yanzu?
Musab.
Amir.
Na gajiya.
Ya gida.
Ya karatu fa?
Alhamdulillah.
Ah, Ya karatu?
Wa alaikum salam Ammar. Alhamdulillah.
Ah, masha Allah. Ashe kuna nan?
Eh, tunda muka zo muka tsaya.
Ah, that's nice.
Yes.
Mus'ab. Ina kuma zaka je ana hira?
Ai na ga Amir ne, shi sa ce bar tsaya can.
Ta saka zuciyata na ƙuna.
Kun gama magana kai
Amma ai tare da
Ina nazari, ina zan saka kaina.
To kuma ka tabbata da inda zaka je kafar ka kafata muna tare.
Haba Ilham.
Ta guje raina na
Ya zaki faɗa haka?
A'a, dakata Ammar.
Haka so yake na ɗanɗana ban ji da daɗi ba.
Ina da abin yi.
San maso wani ƙoshin wahala hakan yake babban lamari. Ƙunar so yau yayi min tabo.
Kina ji na?
Ƙunar so, ƙunar so, Ƙunar
Wannan lamarin. Da gaske kike? Kina mamaki da ikon ɗan adam ne? Ai shi ɗan adam a kowane lokaci zai iya canzawa.
Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna. Ina nazari, ina zan saka kaina, wayo Allah. Masoyiya ta guje ni raina na raɗaɗi, haka ƙunar so yake na ɗanɗana ban ji da daɗi ba. San maso wani ƙoshin wahala yake babban lamari.
Wannan abu da ke ai sai ki sa mana dariya. Ta ya za a yi ki zauna ki ta ɓata hawayenki akan wanda ma bai san kina yi ba? Yau da a ce sauƙin ta ma a ce ya san kina son sa, ƙila zai iya tausaya miki. Me yasa ki zauna a nan gurin kina kuka? Haba dan Allah da Annabi, gaskiya ki zauna ki tunani akan wannan abin da kike bai dace ba kwata-kwata. Gaskiya akwai saki.
Haba ƙawata, ya za a yi ba zan yi kuka ba bayan wanda nake so ana nema a raba ni da shi? Ana nema a ƙwace min shi, ya za a yi ba zan yi kuka ba?
Look, dakata. Na sani kowa ya shiga halin da kika shiga dole zai yi kuka. Ke ko ni na tsinci kaina a cikin halin da kika tsinci kanki, tabbas ya zama dole in yi kuka. Musamman ma a ce wanda kake so bai ma san kana yi ba. Abin da ciwo. Amma to ga shawara mana guda ɗaya, wataƙila zai mana amfani. Me zai hana ki je ki same shi, ki sanar mai da soyayyarki? Ki gaya masa kina son sa, ƙila ya tausaya miki. Da abin da wannan kawai, da abin da ya fanjama fanjam kawai.
Haba ƙawata, ya za a yi kin tunanin zan iya zuwa in same shi in fallasa mishi sirrin da yake cikin zuciyata, bayan kin san duk duniya ba wanda nake jin kunya kamar sa? Ta yaya?
Haba Muflaihat, haba, haba. To yanzu ya kike so a yi? Me abin yi?
Ni dai dan Allah ƙawata, ina so ki taimake ni. Ki je ki sanar da shi cewa ina son sa.
What? Kin san me kike faɗa kuwa?
Na sani.
Kai, ba zai yiwu ba. Ta yaya kike tunanin zan je in tunkare shi in gaya mai kina son sa? Wataƙila ke idan kika je kika same shi, kika gaya mai zai fi tausaya miki ya amince da wuri. Haba, gaskiya ba zan iya ba. Ki zauna ki tunani akan wannan magana. Wannan kukan da yake duk ba shi ba ne. Kawai ki je ki gaya mai ba shi ba ne mafita kukan nan ba. Kawai ki je ki ce mai kina son shi.
Ƙunar so, ƙunar so, yau yaya zan yi, ya kama ni don ya mini mugun rauni. Zuciyata ya za ta kasance, ƙunar so, ƙunar so.
Ilham.
Na'am, Mus'ab.
Na san farin jinin ki ke ja miki dukkan abin da yake faruwa da ke a cikin wannan makaranta. Please, ina so ki karɓi soyayyarsa.
Wai sau nawa Mus'ab kake so in faɗa maka? Kai ka san wanda nake so a cikin makarantar nan. Shi kaɗai ya san daga inda farin ciki na yake zuwa. Sau nawa kake so in faɗa maka?
Wallahi duk faɗin makarantar nan ba wanda yake son tsakani da Allah face Amar. Saboda haka ni dai dan Allah ki amince da shi.
To shikenan. Zan yi tunani.
Zuciyata ya za ta kasance? Ƙunar so, ƙunar so ya tarda ni, idanuna kuka. Yaya zan yi na katse, na kasa ko ratsewa. Yayi mini mugun kamu, so illa ne da ke kaɗai zan rayu.
Amar! Amar! Amar, dan Allah ka tsaya. Amar, dan Allah ka tsaya ka saurare mu. Ƙawata ne take son maka magana. Dan Allah ka tsaya ka bata ko da wasu mintuna ne wanda ba su da yawa. Dan Allah. Ƙawata, ki gaya mai abin da ke cikin zuciyanki. Kar ki ɓoye mai komai, kin ji? Amar, dan Allah ka saurare ta.
Ammar, na zo in sanar maka abin da ke cikin zuciyata. Na jima ina dakon soyayyarka a cikin zuciyata. Nakan shiga yanayi mara daɗin gani, inda ƙafafuwata sukan gaza ɗaukan gangar jikina. Ammar, don Allah ka so ni.
Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna, ina nazari ina zan saka kaina, wayo Allah.
Amar!
Masoyiya ta guje ni, raina na raɗaɗi, haka ƙunar so yake na ɗanɗana ban ji da daɗi ba. San maso wani ƙoshin wahala, hakan yake babban lamari. Ƙunar so yau yayi min tabo, ƙunar so.
Wannan wani irin rashin imani ne? A ce kina ganin bawan Allah nan yana ƙoƙarin mutuwa, amma ki kasa furta masa kalma daidai da ƙwaya ɗaya wanda zai sa ya ji daɗi.
Mutuwa? Har in sai na furta masa ina son sa, to wallahi sai dai ya mutu. Sannan kuma sau nawa zan faɗa maka ba na son shi, ba na ƙaunarsa, ba na ƙaunar mai son sa.
Don Allah ƙawata, ki taimaka ki taimake shi daga halin da yake ciki. Ki duba dukkan mutanen da suke gurin nan, kowa yana roƙon ki da ki amince.
Ke me zai hana ki so shi? Me zai hana ki taimake shi?
Haba, sai ka ce ba musulma ba?
To kai ka aure shi mana, ko kuma kai ka nuna mai soyayyar mana.
Kallon watan ki duk inda kin kai nan zambi, na aminta sai ke, rashin hakan zai sa ni kuka. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so.